Ba ni da zaɓi. Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ma jiki da sabo shi ya sa ta tashin domin an gaji iya gajiya. A tare suka kai ƙasa Aisha da Wajidani suna gaishe da Mom da Abba, wanda a lokacin sun fahimci shi ne mahaifinsu Jamail. Amsawa yake cike da kulawa. Yaran sun shiga ransa domin da ganin ɗan yanayin da suka nuna suna da tarbiyya. Ya samu mai gaishe shi haka a tsugunnen nan har ƙasa, abin da baya samu wajen sauran surukansa. Mom kuwa kamo su tai tana miƙar da su tana amsawa. Ta nufi kujera da su ta zaunar da su, babbar kujerar da ke facing ɗin su Abba. Tana juyawa suka silale ƙasa saman kafet ɗin suka zauna, irin zaman makaranta. A rayuwa idan Aladaina zai gaisar da mahaifiyarsa sai ya duƙa har ƙasa. Wannan haka ya taso tun yana yaro. Bayan ya gama gaisar da ita a tsugunnen sannan yake zuwa ya rungume ta a jikinsa ya yi ɗan lamo. Baya taɓa daina hakan ko ɗaya a rayuwarsa. Yau ma hakan ne ya yi. Daga ƙarshe ya rungume ta a jikinsa ya yi shiru yana sauke ajiyar zuciya. Uwa, uwa, uwa. Ita ce mace ƙwaya ɗaya da ya san idan ya rungume ta ba zancen cutarwar da zai biyo baya. Ko ta danna mai wani mugun abun ko idan rigimarsu ta haɗa su ta kiraye shi da shege. Haka Jamal ma ya gaisar da kowa. Kana ya ɗan juyo wajen su Aisha da Wajidani. Muryarsa a ɗan sake ya ce, "A'a, yau su Anty Wajidani an yi kwanan gidanmu?" Mom ta yi murmushi ta ce, "A'a, gidanku fa. Kai ai ba yau ba muka miƙa ka wajen yayanka, yau shi ma zai miƙa ka wajen matarka. Ai yanzu kuma yanzu za ka san an yaye ka da gaske." Ɗan sunna kansa ya yi wanda jin an ce yayansa ya saka Wajidani ɗan ɗago da idanuwanta wajen Mom, inda take tunanin nan yake yayan nasa. Sai kuwa suka haɗa ido domin so yake shi sai ya tantance ta ya ga abin da ke kayar masa da gaba a wajenta. Wani mugun kallo irin kallon ƙasƙancin nan ne ya wurga mata, wanda a take a lokacin gabanta ya yanke ya ba da bam. Ya gama ɓata mata rai. Bata wani ɗauki lokaci ba ta zabga masa wani uban harara ta kawar da kanta, ta mayar wajen Aisha da ta lalubo hannunta ta riƙe jikinta na ɗan ɓari. Tsoro ne ya ɗarsun mata a ƙasan zuciya na yadda Jamal bai ko kalli inda take ba, bai yi mata wata magana ba. Mamaki kamar ya kashe shi. A ƙasan ransa yake tambayar kansa, wai ni take harara? Ni ta harara? Amma lallai yarinyar nan ba ta da kunya. Shi ne za ta wani juya min ido ita ga tsaurara ko? Za ta gane ba ta da kunya. Abba ya gyara zamansa ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." A tare suka amsa sallamarsa tunda hakan ya saka su ba da tunaninsu washe. Ya ci gaba. Kamar yadda a jiya na yi muku bayanin yadda hukuncin Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi aiki a kan maganar auren da na ɗauro muku a jiya, shi ne zan ɗora da bayanaina a gaban mahaifiyarku. Aladaina kai ne babba, sannan a rayuwa ka yi aure-aure, a yanzu haka kana zaune ne da macen aure a gidanka. Don haka aure da zaman aure ba sabon abu ba ne a wajenka. Sai dai sharaɗin a nan shi ne, wannan auren da na je na nema maka ni mahaifinka, ba tallar yarinyar aka yi min ba, ba sadakar ta aka bani ba. Aure aka nema nata aka bani cikin ikon Allah bisa hanyar da Musulunci ya hukunta mana. Aladaini a jiya na faɗa yau zan maimaita. Ban lamunce maka sakin yarinyar nan ba kamar yadda ba zan tauye ka ƙara wani auren ba. Aladaini ka ji tsoron Allah, ka kare mutuncin kanka da na iyalinka. Ka nemi lahirarka ka manta da duk wani shirme. Wajidani, Abba ya yi kiran sunan Wajidani, wacce ta ɗago da kanta a hankali tana amsawa a hankali. Can ƙasan ranta tana faɗin shi ɗin ma auren ne da shi kenan. Abba ya ce wannan shi ne mijinki da aka ɗaura muku aure jiya. Shi dai aure ibada ne wato haƙuri, haƙuri da kawar da kai da kusantar da kai. Ta haka za ka cimma burinka cikin ruwan sanyi kin ji. Ki yi haƙuri ki karɓi aurenki. Ba yanzu za ku tare a gidanku ba domin na faɗa masa tsarin gidansa ba na ajiyar mace biyu ba ne ba. Ko ya ƙara wani ginin a ciki ko kuma a gidajensa ya saka a gyara guda ku tare, kamar yadda aka shiga gyaran na su Jamail. Sai kai Jamail, ina so ka sani duk ɗan adam Allah yakan jarabce sa ta hanya daban-daban. Idan ya yi haƙuri ya jure zai ci ribar jarabawar cikin ruwan sanyi. Ko me kake ciki ka miƙa lamarinka ga Rabbil Izzati. Ka rungumi aurenka kar ka wulaƙanta 'yar mutane. Sannan yanzu ka fara shiga rayuwar aure ka yi ƙoƙarin shimfiɗa ta da kyawawan ɗabi'u. Don kuwa abin da ka saba wa kanka da matarka za ka ga da kowacce ma hakan ne. Amma idan da fahimta da daɗin rai za ka ga aurenka shi ne babbar kyautar da Allah ya maka, ta saka natsuwa farin ciki a rayuwarka. Domin aure ga wanda fa ya bi koyarwar ma'aiki ni'ima ne, natsuwa ne, farin ciki ne. Don haka ina mai shawartar ka domin idan kai ma na ji wata ɓaraka ba za ta yi mana kyau ga kai ba har ni. Aisha, Nana Aisha, ki yi koyi da halayen mai sunanki kin ji? Ki kasance mai haƙuri mai biyayya kin ji?
Kar ki raina mijinki ko abin da ya kawo miki. Ki tausasa lafuzanki, ki kyautata halayenki. Za ki ga da kyau a rayuwarki, kin ji? Amsawa take kanta a ƙasa, wanda har wani hawaye yake zubo mata a kumatunta. Mom ta ce, Allah ya saka da alkhairi Abban yara. Allah ya biya, mun gode, mun gode. Abba yana amsa mata yana yi mata ɗan murmushi.
Mom ta yi kiran Lami. Lami ta fito tana gyara hijabinta don tun da ta ƙyalla ido ta ga Aladaini a gidan da safen nan ta shiga kintsa kanta tun kafin ta fita bayanta. Tana zuwa ta raɓa tana amsawa. Mom ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ki fitar min da zabi a cikin firij. Ki saka min su a ruwa, yanzu zan fito na haɗa breakfast. Yau na yi rana." Amsawa Lami ta yi ta juya inda Wujidani ta kama hannun Aisha ta miƙar da ita don su bi Lami. Mom ta ce, "A'a 'yar gidan Momi, ina za ku tafi ne? Ku fa je ku huta, kar ku kwashi gajiya da yawa, kun ji?" Wujidani ta ɗan juyo, ita kam da alama za fa a saka ta yawan magana ne a gidan nan. A hankali ta ce, "Za mu haɗa kayan karin ne Mama." Mom ta yi murmushi, na lura aikace-aikacen nan sabonsu ne, don haka sai kawai ta bar su suka tafi kicin. Aka bar su Aladaini da su Mom. Nan Abba ya ɗora daga inda ya tsaya a jawabinsa mai cike da gargaɗi, sannan ya ba su umarnin su tsaya su karya kafin su tafi. Raba aikinsu suka yi. Wujidani kam ba ta iya wani dogon rarrashi ba, amma idanuwanta ƙyam a kan duk wani motsi na Aisha. Aisha ke feraye dankalin Turawa, ita kuwa Wujidani na gyaran naman da take ƙoƙarin ɗora shi silale. Sosai ta ƙara wanke naman, duk da daman ba wani datti ne da shi ba. Ta kawo tukunyarta ta zuzzuba shi, ta kawo su kayan yajinta su gishirinta kaɗan ta zuzzuba, sannan ta ɗan zuba ruwa kaɗan bayan ta saka albasarta. Lami ce ta kunna mata gas wanda har sai da ta tsorata yadda wutarsa ke da zafi. Ta ɗora ta rufe tukunyar ta zauna tana daka attarugun da za ta haɗa da shi tana kallon yanayin Aisharta. Yanzu da zuciyarta da daɗi, da tuni ta cika mata kunne da labari. A hankali ta matso kusa da ita ta kama mata yankan dankalin Turawan, kanta a ƙasa bata wani ɗago ba ta ce, "Kar ki ƙwallafa da ganin daidai fa a wajen ɗa namiji, sai ki cire damuwa a ranki. Insha Allahu Jamal zai so ki, kin ji?" Ɗago da kanta tai tana kallon yayar tata, sai ta sakar mata murmushi. Sai a lokacin ta farga da irin yacce ta tayar da hankalinta, bayan ta san a yanda aka yi auren nan. Tausayin Wujidani ne ya ratsa mata zuciya, ita sam bata wani nuna damuwarta ba, bayan ta sani sarai ita ma bata wani jin daɗin hakan da ke faruwa da ita. Hakan ya sa ta saki ranta, ta shiga aikinta da kazar-kazar don su yi su kammala. Suna yi suna tambayar Lami irin abubuwan da Mom ɗin ke yi. Dankalin nan suka soya, bayan sun yi wa zabbin nan suyar sama-sama inda suka yi wani laushi. Sannan suka haɗa lemu na kwakwa da madara pink, suka markaɗa kwakwar suka tace ta tas, sannan suka haɗe ta da madarar nan sai ƙanƙara da ɗan siga da suka haɗa, domin Mom ba ta haɗa lemu da irin kayan ƙamshin nan. Lami ta jera musu saman ƙaton filet suka kama suka fito, direct wajen tebul ɗin suka kai, suka ajiye, wanda su Mom suka bi su da kallo. A can ƙasan zuciyar Mom tana jin wani irin farin ciki marar misaltuwa, tana ta faman yi musu addu'a, sannan tana so ta ɗanɗana girkinsu. Kiransu ta yi ta faɗa musu cikin sif akwai kaya su kimtsa su sauko a karya. Sama suka hau, wannan karon fakin Wujidani suka fice a tare. Wujidani ta fara yin wanka kafin ta fito Aisha ta ciro musu atamfa da hijabai, irin hijaban nan masu hannu da tsakiya a hannu sannan da ɗan tsayinsu, domin sun ɗan zarta gwiwa. Ta ɗora wa Wujidani kalar ruwan anta a saman atamfarta, ita kuwa ta ɗora fari duka yanda za su hau atamfofin ne. Nan da nan suka shirya abinsu. Sai bayan ta dage ta saka wa Wujidani kwalli, wanda idanuwan suka cika da hawaye na kwallin, domin ba wani sabawa ta yi da sakawar ba. Sai da ta jima kana ta buɗe idanuwanta, ta sauke su a fuskar Aisha. Murmushi Aisha ta sakar mata, tana kallon ta. Can ƙasan zuciyarta kuwa tana taslima ga wannan tsarin halitta na yayarta. Girar Wujidani a tsare take, ba ta taɓa aske ta ko wani daidaita ta ba. Baƙa sidik, maroon ce, sannan ta daidaita tsaf a zagayayyiyar fuskarta. Idanuwanta tsarinsu sai dai a ce masha Allah. Idan ta saka kwalli kuwa har wani ƙyalƙyalin kwallin suke su ƙara haskawa. Sai leɓenta kuwa ainihinsa pink colour ne, ga motsi kaɗan takan ɗan laso shi, hakan yake sakawa ko da yaushe a ɗanyace yake, ko da bata saka man leɓe ko jan-baki ba. Gashin idanuwanta kuwa gazar-gazar, haka suke da tsayi da shanyewa.
A hankali suke saukowa suna ɗan magana ƙasa-ƙasa. Har suka hau tebul ɗin Mom ta zuba musu abincin. Khadija ma an taso ta daga barcinta, tana zaune kanta ɗaure da ɗankwalin shaddar da ke jikinta, wacce ta kwana da ita abinta. Abba kawai ne da Mom ransu fes, idan ka duba yanayin Aladaini duk kamar ya fasa ihu ya bar wajen yake ji. Jamal kuwa duk zuciyarsa a karaye, na irin yadda Abba ya ta yi musu nasiha. Khadija kuwa daman da ƙyar ta samu barci, tana jin haushin bayan ga ta a gidan Abba ya je ya auro wa Aladaini wata matar. Ai kuwa ta ɗauki aniyar sai ta koya wa Wujudani hankali, sannan za ta ja ta a jiki ta faɗa mata sirrin Aladaini ɗin, don idan ta faɗa ya haɗa su, ita ma ta kiraye shi da shegen, ko ya sake ta ta huta. A hankali suka zauna a kujerun da ba kowa, wato tsakiya suka saka Khadija da ke zaune, sai ya kasance Wujudani ta fi kusanci da Jamail da ke kusan Mom, sai Aisha ta zauna kusa da Aladaini da ke kusa da Abba, amma kuma suna facing ɗin juna, wato kowanne na iya kallon ɗan uwansa sak idan hakan ta kama. Abincin aka fara ci, inda kake jin ƙarar cokula na ƙara a cikin filet. Khadija kam ya yi mata daɗi a baki. Aladaini ya ƙi ya kai bakinsa don ƙyanƙyami sai da suka haɗa ido da Mom ta yi masa nuni da idanuwanta kan ya ci. Hakan ya saka shi ci a tunaninsa ba zai ji yadda yake so ba. Sai dai, ga mamakinsa wani taushi ƙanshin kayan ƙamshin nan da ɗan gishiri-gishirin ya saka shi lumshe ido. A ɓoye ya saki ajiyar zuciya ya ɗan gyara yana fakaitar idanuwan mutane, yana ɗan tsakura. Sosai Jamalu yake cin abincinsa, don ya san girkinsu daman. A hankali ya ɗago da idanuwansa, cikin sa'a kuwa suka sarƙe da na Aisha, wacce ta ɗago don zuba ruwa. Sun yi kallon cikin ido na wajen sakan 5 kafin ya sakar mata murmushi mai ƙayatarwa, wanda ya saka ta jin kunya ta yi saurin mayar da kanta wajen abincinta. Ta kasa ɗauko ruwan, sannan ta kasa ci gaba da cin abincin. Kamar haɗin baki suka miƙo hannayensu don ɗaukar babban flask ɗin lemon. Ita ta san lemu ne a ciki, shi kuwa azuwar ruwa ya yi masa. Hannunsa ne ya ɗoru saman nata. Wani irin ɗago da kai ya yi jin hannu tamkar na jariri. Caraf suka haɗe idanuwansu. Idonta ta rintse jin hannun namiji a saman hannunta, ta yi gaggawar buɗewa. Shi kuwa shagalta ya yi da kallon idanuwanta. Yanzu kuma sai suka ba shi sha'awa, maimakon haushi. Amma abinka da miskili sai ya watsa mata hararar da ya saba. Bakinta ta yatsuna ta ɗan karkace shi ta murguɗa masa shi. Kana ta janye hannunta ta ma fasa ɗaukar lemon. Mamaki ya taru ya kashe Aladaini. Tambaya yake yi wa kansa. Wai dama fitsararriya ce har haka? Daga hararanta ta murguɗa min baki? Tashin Abba ne ya katse masa tunaninsa, inda Mom ta miƙe ta mara masa baya suka haura gefensa. Ƙoƙarin miƙewa yake, wanda kafin ya yi wani yunƙuri har Khadija.